Ai bai daidaita ba. Ina gaya maka, muna nan kare jini biri jini da mu da Profesa Isa wane ne Bunkure. Ai bari gaya ma, ba za mu bar wannan mutanen ba. In ka ji zaluncin da yake yi, abin zai baka mamaki. Matasa fa yanzu ba su isa su fito su nuna ra'ayinsu a Bunkure ba. Da layin da zai wannan mutumin ya ce zai hada su da 'yan sanda. Yaro ne fa kawai dan ya ce an sa sola a ƙofar gidan Isa da ƙofar gidan babarsa, ya ce to mu ma da Isa ba ta ƙara so lungun mutum da lungun duk ɗaya ne. Isa aka kama yaron sai da ya wajen kwana 5 a police station. Sai da aka zo aka bashi baki. Ai ɗan kama karya ne a siyasa. Ya ake da Profesa Isa wane ne Bunkure?
To amma su an ce an je an yi zama tsakanin ɓangarorin da ake jin ana wancan takun sa.
Mun yadda za a yi zama, amma zaman da za a ba kowa 'yanci, a ba matasa maganar jama'iyya masu mutane. Amma idan kana buƙatar wasu Isa, Profesa Isa wa yake? Lala ku faɗa musu.
Yahaya Isa.
Yawa, Profesa Yahaya Isa Bunkure, in kana neman azzalimi a siyasa ka samu wannan mutumin. Ni yanzu zan kafa ƙungiya, in ya isa ɗan ƙungiya ta zai yi maganar siyasa, ya zo ya ce a kama shi ko ya haɗa baki da 'yan sanda, daga inda zan masa.
Ƙungiyar me za ka kafa kenan?
Zan kafa ƙungiya ta wayar da kan 'yan Bunkure, kar su ji tsoron kowa a siyasa. Ba mu ce su yi zagi ba, amma irin su Yahaya su taka musu birki da cin zalin da suke. Mutumin ɗan son zuciya, sirikinsa fa ina mataimakin ciyama. Ina ji an ba Mariya Bunkure minista, sai i cire shi daga mataimakin ciyama ɗin, i mai da shi SA. Yanzu kuma da aka ba shi mukami, saboda rashin mutunci irin na Yahaya Isa Bunkure a siyasa, SA ɗinsa sai ya ɗauki ƙanin matarsa ya bayar. Sauran 'yan Bunkure su ba 'ya'ya ba ne, bayi ne su, za su dinga ci gaba da raka su, suna riƙe ƙaho, suna tatse nonon da kashi, sai 'ya'yansu sai su da kansa. Bunkuren tasa ce? Ai Bunkure ba tasa bace shi shi kadai. Zancen banza, zancen wabiwa ya taimakawa. Yanzu za mu fara bala'i da shi a siyasa. Billahi da zai sai ya sauka ya bar wannan mukamin, za mu ƙyale shi. Saboda rashin kunya ce ma ta Isa zo ina cewa wai shi jagora, jagoran banza, jagoran zalunci a cikin Bunkure a siyasa.
Ba haka za ku tafi babu jagoranci kurin ina da misali.
Kana mana Jagorancin sabo za mu kafa. Muna da mutanen da za mu ba jagoranci. A fito Saboda sai mutane sun yarda.
Kamar wa kenan?
'Yan siyasa su ce mun yarda wani shine jagoranmu. Siyasa da muke so mu kafa abin.
Eh, wai kamar wa kuke tunanin aka bashi jagorancin zai haifar da ɗa mai ido?
Wannan kuma ai sirri ne, sai mun tara mutanen tukunna sun ce waye ya cancanta. Sun ce ga wannan ya cancanta, mu kuma sai mu ɗaure masa gindi.
Wato wannan shine sharaɗin da za ku gindaya in an zo yin sulhu?
Wannan shine sharaɗin da za mu gindaya idan ya zo sulhu. Kuma kai ya ɗauka zai wa mutane zancen banza, zancen wofi, mu yarda da shi. Ƙarya yake. Yahaya Isa ƙarya yake yi. Zo i mana kama karya a Bunkure. Mu ma 'yan Bunkure ne. Bai fi mu zama 'yan Bunkure ba. Don haka ina gaya maka, mun shirye rigima da shi, kuma ba zai iya rigima da mu ba. Ko Ganduje mai gidansa da ya ɗaure masa gindi, ƙarya ne, mun yi rigima da shi ya tafi, ya gudu ya bar kayansa, saboda ya san mun fi shi iya rigima. Rigima muke akan gaskiya, ba rigima muke akan munafunci ba, ba rigima muke akan son zuciya irin ta mai gidansa Ganduje ba. Duk wani ha'incin siyasa da kulle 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 nan wajen rashin gaskiya, Ganduje ya koya su Yahaya Isa Bunkure. To muna nan tare da su, sai mun ga bayan siyasa su, sai mun nuna mutane marasa mutunci ne a siyasa, marasa kirki ne a siyasa, da shi da mai gidansa Ganduje da 'yan barandan Ganduje. Kuma daga ƙarshe, duk abin da ka sani Allah ya riga ya gama, baya sabon aiki. So muke demokuraɗiyya ta ci gaba, so muke APC ta ci gaba. Shi yasa muke so a rushe wannan zaɓen, a zo a gina yara, a fito a zaɓi yara waɗanda suke da mutane. Waɗannan jagororin na banza da wofi irin su Talla Mai Unguwa da sauransu, duk gaba ɗaya a tafi da su, su tsaya su yi kallo, su ba da shawara. Sun tsufa, shekara 10 suna yin abu, sai ke ce gado yan mulkin mallaka, saboda Ganduje ya ɗaure musu gindi, saboda suna biya masa buƙata, suna zuwa su yi masa fadancin banza, fadancin wofi. Mu ba za mu yi.